اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 12 ga watan Ramadana shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 12 watan uku shekara ta 2025 miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف، وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم، نعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan ayan: قل للذين كفروا إن ينتهوا أو إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Ka gaya waɗanda suka kafirta, wato kafirai kenan, in yantahu, idan za su hannu ga barin yaƙin Annabi alaihi salatu wassalam da damunsu da musguna musu, yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu abin da ya shuɗe ya gabata suka aikata na zunubai da laifuffuka da kafirci. Muddin sun tuba sun karɓi musulunci, Allah zai gafarta musu abin da ya wuce. Hakan nan sunnar Ubangiji tabaraka wa ta'ala tana nan. Duk lokacin da ka aikata wani saɓo, ka zo ka tuba, to Allah tabaraka wa ta'ala zai gafarta maka. Da mushrikai da kafirai kuma, zunuban da suka aikata a da, idan sun zo sun musulunta, Allah zai karɓi musuluncinsu, sa'an nan ya gafarta musu zunubai da suka aikata a baya. Kawai an yi ikhtilafi ne akan haƙƙin mutum. Shin haƙƙi da suka yi zalunci mutane, Allah zai gafarta musu ko ba zai gafarta musu ba? Mafi yawa a cikin malamai sun ce a'a, bara a gafarta musu ba, saboda hujjan Al-Mughira lokacin da ya musulunta ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ni na tara dukiya da yawa, na kashe mutum 10, na tara kuma dukiya da yawa kafin in karɓi musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musuluncin ka mun karɓa, amma dukiyanka ka je can kai da ita kusan yadda za ku yi, ka je ka yi bayani a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ana nuna a nan kenan yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu abin da ya dangana ga haƙƙin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, za a gafarta musu duk abin da ya shafi haƙƙin mutane, to za a mayar wa mutane haƙƙin su gobe ranar kiyama, ko masu shi su yafe shi tun a duniya. Na'am, yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu, kuma idan za su dawo kan yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da muminai, Ubangiji ya ce faqad madat sunnatul awwalin, sunnar mu akan wanda suka tafi mutanen farko, sunnan mu akan mutanen farko ta shuɗe, wato sunnan mu da ta shuɗe akan mutanen farko za mu aikata musu. Ma'anan ayan, wato sunnar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta tabbatar da cewa muddin kana cikin kafircin an kira ka kaki ka ji, an kira kafircin ya kai wani waje ko munafircin ya kai wani waje, to lalle a bayansa azaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya bayyana a suratul Ahzab, la illam yantahi al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila. Me ya ce? Sunnatallahi fil ladzina khalaw min qabl Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Hakan nan kuma akan kafirai ya faɗa a suratu Fatir: wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nazirun la yakununna ahda min ihda lumam falamma ja'ahum nazirun ma zadahum illa nufuran istikbaran fil ardi wa makra sayyi'i wa la yahiqu al makru sayyi'u illa bi ahli fahal yanzuruna maza illa sunnatal awwalina falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Haka sunnar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, idan mutum ya yarda ya tuba ya bari, to Allah zai gafarta mishi da abin da ya aikata yanzu da wanda ya gabata. Amma muddin yana israri ya kudure a zuciyarsa cewa shi kafircin nan ne kuma damun manzannin shine aikinsa, to lalle abin da Allah ya yi wa Fir'auna, ya yi wa Fir'auna da mutanensa, an yi wa mutanen Sayyidina Adun, an yi wa mutanen Sayyidina Nuhu, an yi wa mutanen Sayyidina Lut alaihi salam wa alaihi salam jami'an, abin da aka yi musu su ma za a yi musu. Kawai wannan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne tana da ɗan wata gata dalilin Annabi alaihi salatu wassalam, ana ɗan ɗaga mata ƙafa, amma su ma ba ya ƙyale su aka yi ba, ana musu mu'amalan istidraji ne zuwa fucin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tabbata kuma ya halakal. Amma Allah ya shiryar da al'umman gabaki ɗaya albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan sun hannu babu komai a kansu, ‘yan uwanku ne musulmai, ku zauna tare da su, abin da dokokin da suna kanku suna kansu. Amma fa idan ba su hannu ba, Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ku yaƙe su sai idan wata fitina ba ta kasance a bayan ƙasa ba, sai idan babu shirka. Hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, kuma addini ya kasance addinin musulunci shine addini kadai wanda ana bautawa Allah da shi a bayan ƙasa. Muddin ba a yi wannan ba, to a yaƙe su. Wannan ayan akwai lokacin da wasu guda biyu zamanin Abdullahi ibn Zubair, fitina, zamanin fitina da shi da mutane Bani Umayya, zamanin lokacin su akwai mutum biyu da suka zo wajen Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, sun ce mishi: ya Sayyidina Umar, kai dan Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ne, kuma ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi fitina kana nan kana ganinta, ai ya kamata idan kai ka fita mutane za su koma su zaɓe ka kai su zauna tare da kai. Ya ce musu a'a, shi bare yi ba. Ya ce to sun ce mishi ka fita mana ka yaƙi ƙaryan nan har addini ya kasance na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce musu ai mun yi yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mun kau da fitina har addini ya kasance na Allah ne shi kaɗai. Ko kuma kuna so ku yaƙi akan kalman ba ta zama addini ba zai zama na Allah shi kaɗai ba, kuna so don ku fitina ta auku ne. Mu mun yi yaƙi don mu kau da fitina, ko kuma kuna so a yi yaƙi don fitina ta dawo. Mu mun yi yaƙi don mu tsaida addini a bautawa Allah shi kaɗai, ko kuma ku kuma kuna yaƙi domin a samu wani abu wanda ana bautawa Allah ban da shi. Yaƙi ya bi su, domin sahabbai suna da fatana, duk inda akwai fitina ba za su sa kansu a ciki ba. To Annabi alaihi salatu wassalam, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahaw. To idan sun hanu, sun zo sun karɓi musulunci, ko kuma sun hanu da alkawari tsakaninku da su cewa ba za su yaƙe ku ba, fa'lamu anna Allaha maulakum. Ku sani
فإن الله بما يعملون بصير.
fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Ku sani Allah mai gani ne ga abin da suke aikatawa, cewa su sun hannu ba za su yaƙe ku ba, ko sun hannu sun karɓi musulunci, Allah yana gani, ya san abin da suke aikatawa ga baki ɗaya. Na'am.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم.
Na'am.
نعم المولى ونعم النصير.
Wa in tawallau, to lalle idan suka juye baya gabarin kiran da kuka yi musu, gabarin addinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to kada ku damu, Fa'lamu anna Allaha maulakum, ku sani Allah shine majibincin lamarinku. Daman ana so ku shiga addini don kanku ne, ba wai don ku ƙara wa Annabi alaihi salatu wassalam wani abu ba. Allah shine wanda zai ba ku nasara. Fa'lamu anna Allaha maulakum, ni'mal maula, ma dalla da majibinci, wato Allah subhanahu wa ta'ala kenan, wa ni'man nasir, kuma ma dalla da mai taimako, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala a can farkon sura, sahabbai sun tambi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan hukuncin ganima, yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Anan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayanin hukuncin ganima, ya za a sarrafa ta. Shine Ubangiji yana gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam, wa'lamu, kuma ku sani, annama ghanimtum min shay'in, duk wani abu da za ku samu na ganima, ko ma menene shi, in dai ganima ne kun same shi, fa anna lillahi khumsahu walir rasuli, ku sani ɗayan biyar ɗin abin da kuka samu na Allah ne da manzansa. Idan an samu ganima za a raba ta kashi biyar, kashi huɗu a cikinta za a raba wa mayaƙa, kashi ɗaya kuma na Allah da annabinsa. Malamin tafsiri sun yi ikhtilafi akan fa anna lillahi khumsuhu wa lirrasul, shin akwai haƙƙin Allah ma daban, haƙƙin annabi ma daban, ko haƙƙin Allah ɗin shine an kawo sunan Allah tabarrukan ne, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa, haƙƙin Allah da annabi duka abi ɗaya. Wasu sun tafi akan cewa haƙƙin Allah daban, na annabi daban. Na Allah za a ɗauka a saka shi a gidan Ka'aba, na annabi kuwa za a raba shi shi ma gida biyar. Annabi zai ɗauki kaso ɗaya, kaso hudun kuwa za a ba miskinai da zil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil za a ba su. Wasu kuma sun ce a'a, duka na Allah ɗin da annabi shi abu ɗaya ne, kamar yadda annabi wata rana an aje mishi kason shi guda ɗaya, ɗayan biyar ɗin nan da an aje, ya iba wani abu da hannun shi ya ɗauka, sauran sai ya ce a saka shi na Ka'aba. Na hannunsa da ya ɗauka ma ya raba shi biyar, shi kuma ya ba miskinai da aitam da makusanta da sauransu. To a nan malamai na addini sun yi ikhtilafi sosai akan wannan matsalar. Haƙƙin annabi, annabi alaihi salatu wassalam yana nan, an san za a ba shi shi. To idan an raba shi bayan annabi, shi mun ce ɗayan biyar na annabi, na Allah da annabi, to shi ɗayan biyar ɗin ma za a kasa shi shi ma biyar. Ɗayan shi ne na annabi alaihi salatu wassalam, ɗayan kuma na zilqurba, dangi makusanta. To su wane ne dangi makusanta da za a ba su wannan kuɗin? A zamanin annabi alaihi salatu wassalam yana ba da Bani Hashim su kaɗai. Akwai Bani Muttalib, su ma manzon Allah wani lokaci ya ba su, to su Bani Abdulmunaf da sauransu kuma ba a ba su ba. Yaya za a yi? To malamai sun rabu kashi uku. Wasu sun ce har yanzu za a bar shi, wasu sun ce za a bar shi a hannun limamin zamani, zai yi yadda ya ga dama da shi, ko zai raba musu gabaki ɗaya ne, ko zai ba wasu a cikinsu, ko zai biyar da annabi ya yi, sun ce haka. Wasu sun ce a'a, Ƙuraishawa gabaki ɗayansu dangin annabi alaihi salatu wassalam ne, za a raba zil qurba ɗin nan, za a raba musu gabaki ɗaya. Wasu kuma sun ce a'a, za a ba Bani Hisham da Bani Abdul Muttalib kawai, tunda dai su ba su yaƙi annabi ba.
Sun ƙarfafa annabi lokacin da kafirai ba sun dame shi nan, su ba su shiga cikin wannan ba, za a ba su. Almuhim dai mas'ala ce khilafiyya. Wasu kuma har ila malamin mazahib ma kaman Imam Shafi'i da Malik da Abi Hanifa har su ma sun yi ikhtilafi. To haƙƙin limami na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan, ya za a yi da haƙƙin sa din, ya za a yi da shi? Shin limami kaman Sayyidina Abubakar zai ɗauka ne ya rarraba wa dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda annabi ake yi, yaransa su Fatima da sauransu, yaran Sayyidina Ali, ko za a ba limami ya mayar da shi baitul mal? Imam Malik ya ce za a bar limami ne yayi hukunci a kansa. Sayyidina al-Imam Shafi'i kuma yana gani lalle wannan haƙƙin zurriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ya kamata a ba su shi. Almuhim mas'ala ce khilafiya wajen al'umma. Allah ya ce wa'lamu, ku sani, annama ghanimtum, duk abin da kuka samu na ganima, fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli, ɗayan biyar na abin da kuka samu na Allah ne da manzansa. Fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba, sa'annan dangi makusanta su ne wanda an yi ikhtilafi akan su, Quraishawa duka ne ko Bani Hashim kadai ko Bani Hashim da Abdul Munaf da sauransu, da Bani al-Muttalib, afwan, Bani al-Muttalib. To walizul qurba wal yatama, sa'annan kuma haƙƙin Allah akwai haƙƙin marayu a cikinsa. Har ila yau malamin sunna sun yi, malamin addini sun yi ikhtilafi akan marayu. Shin marayun talakawan al'umma ne ko har marayun masu kuɗi ma za su shiga cikinsa? Wasu sun ce gabaki ɗaya maraya kan maraya ne, yadda ba a bambanta zil qurba wannan mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba, hakan nan marayu ma marayun al'umma gabaki ɗaya za su ba su. Wasu kuma sun ce a'a, wannan haƙƙi ne wanda za a ba marayun talakawa ne, marayun masu kuɗi ba su da haƙƙi a cikinsa. Na'am, wal yatama wal masakin wal miskin. Matsalan miskini, malamai da yawa suna cewa kamar akwai bambanci tsakanin faqir da miskin. Bisa gaskiya wannan duka ɗaya ne. Miskin da faƙir duk abu ɗaya ne. Har sun aje ƙa'ida cewa miskini shine wanda yana da abinci na ranan shi, faƙiri kuma wanda ba shi da abinci na rana. Wasu kuma sun ce miskini wanda ya mallaki abincin shekara ɗaya. Wasu sun ce miskini ai wanda ya mallaki abincin shekara ɗaya ko wata ɗaya mai kuɗi ne, mawadaci ne. To miskini ko faƙiri, akwai haƙƙin miskinai da fuqara duk a ciki, wanda ba su da ƙarfi, wanda za su fita da ƙyar tukun su samu abincin su na rana, to akwai haƙƙin su a cikin ganiman nan. Na'am, wal yatama wal masakin wa ibn sabil, sa'annan kuma da matafiya wanda guzuri ya yanke musu. Amma matafiya na ƙware fa, ba matafiya wanda yanzu suna yawa a cikin masallacai, yana anguwan, misali anguwan bakin kasuwa na yanzu anguwa, ƴan uwa musulmi ku taimaka mini saboda annabi, hanya ne ya yanke mini, ina tafiya babu abu guzuri ka, ba iri wa'annan ba gaskiya. Amma in an kyautata zato an ba su, babu laifi, su je su da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine malamai da yawa kuma Maulana radiyallahu anhu da yawa, idan mutum ya ce yau a gaban shi ya ce a bani saboda Allah, to ta ya ƙare shi kenan, a ɗauka kawai a bashi. Amma in ya zo da dabaru, wallahi kaza, wallahi kaza, wallahi kaza, a iya ce mishi ai muwa muna da dabaru. Amma muddin mutum ya ce a bani don Allah, magana ta ƙare. Kuma gaskiya duk mabukata ɗin ya kamata su ɗauki wannan salon, shi ya fi alkhairi. In mutum ya tsaya, ‘yan uwana musulmi a taimaka mini saboda Allah, ni mabukaci ne, ta wadatar. Kuma bai kamata ba a kori wanda ya zo yana nema don Allah ba. A nan ana magana akan haƙƙin na ganima, amma haka ma matambayi maroƙi yana da haƙƙi idan ya ce a bashi don Allah, to a bashi. In babu kuma a gaya mishi kalma kyakkyawa. Wa amma sa'ila fala tanhar, kada a kore shi. Na wabni sabil. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce to haƙƙi ganima za a raba ta kaman kason da ya faɗa a nan. Yace in kuntum amantum billahi, wannan maganan gare ku ne ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu'minai, ke kun yi imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani, kuma kun yi imani da abinda muka saukar wa bawanmu ranar rarrabewa, wato ranar rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ranar Badir. To menene Ubangiji ya saukar ranar Badir? Abubuwa da yawa, babu iyaka. Na farkon su, ya saukar da mala'iku sun taimake su. Na biyu, ya saukar ruwa. Na uku, ya saukar da sakina, bacci, gyangyaɗi.
Don ya amintar da su, ko ba haka ba? Nu'asan minhu. Na huɗu, ya umurci, ya saukar da tabbaci, wannan ya saukar da tsoro, sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ub, ya saukar da tsoro a zukatan kafirai, ko ba haka ba? Sa'annan ya saukar da tabbaci, anni ma'akum fasabbitul ladzina amanu. Kaga wa'annan abubuwan nan Allah yana gaya muminai, idan kun yi imani da wannan da Allah, sa'annan kun yi imani da abin da muka saukar wa bawan mu ranan Badr, to ku yi hukunci da abin da aka gaya muku akan ganiman nan, a bar son zuciya. Kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'ani, lokacin da jama'a biyu suka haɗu, rundunoni biyu, rundunan musulmi da rundunonin kafirai, lokacin da suka haɗu akan yaƙi. Na'am, ku yi imani da wannan abun. Yace wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa komi, yana da iko akan komi. Na'am.
إذا أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم.
Na'am.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
To anan ma har yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana tunatar da muminai, yace musu kutuna izantum bil udwati dunya, kutuna lokacin da kuna nan gaci na mafi kusa da Madina. Ko muminai kuna nan gaci kusa da Madina, ku tuna wannan lokacin. Wa hum bil udwati al quswa, wa hum wato kafirai suna nan gacin nan da yake nesa da Madina. Warrakbu asfala minkum, sa'annan ayarin Abi Sufyana da dukiyoyinsu kuma shi yana ƙasa da ku ta gefen teku sahil ta hanyar Jadda yana can. Kaga wannan abun ba a tsara shi ba, Allah ne ya sa sahabbai za su fita daga Madina da niyan za su je su ƙwace dukiyoyin nan ne, ko ba haka ba? Kafirai kuma sun fita daga Makka akan za su zo su kare dukiyoyinsu ne. Abi Sufyan shi kuma ya gauce daga hanya akan ya tsare wannan dukiyan kar Annabi alaihi salatu wassalam da jama'ansa samu. Allah ya shirya wannan, shine yace ku tuna fa lokacin nan, lokacin da kuna kan gacin nan mafi kusa da Madina. Wa hum bil qulwal udwati al quswa, su kuma suna gacin nan mafi nesa da Madina. War rakbu asfala minkum, sa'annan kuma dukiyoyin nan suna ƙasa da ku. Abinda an ce mishi rakib, ba a Laraba ba sa ce rakib sai ruƙa ma ko raƙuma, raƙumai jam'in su raƙuma. Suna an ce rakib din suna nufin da shi raƙuma ne wanda sun ɗauki wannan. Yace war rakbu asfala minkum, ku tuna wannan. Ubangiji ya ce walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'adi, da alkawari ne kun yi tsakaninku da Abi Sufyana da mutanen Makka da ku mutanen Madina, alkawari ne kun yi a tsakaninku, da kun yi saɓani, da kowannen ku bai samu kansa inda muka tsayar da shi ba. Walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'adi, da alkawari ne kun yi a tsakaninku, da kun yi saɓani a cikin wannan alkawarin, da wannan bai isa nan wajen ba, wancan ya bi ta can, wancan ya bi ta can, akwai saɓani. Amma to ba a yi saɓani ba, Allah ya yi hakan ko walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Hakan ya faru domin Allah yana so ya zartar da wani lamari wanda ya kasance mai aukuwa. Menene shi? Musulmi da kafirai za su zo su haɗu a yaƙi kafirai, Allah ya saukar da mala'iku, musulunci ya ƙarfafa, musulmai su samu ƙarfi, kuma duk kallon da aka yi musu na reni yanzu a'a ya tafi ya zama babu, a gansu da ɗaukaka, su koma Madina suna nan da ƙarfi, kuma suna nan da ganima, kuma sun kama manya-manyan kafirai, sun kakkashe manya-manyan su. Wannan shine lamarin da Allah ya sanya zai auku, kuma ya auku ɗin. Tabaraka wa ta'ala, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Yace a cikin shi liyahlika man halaka an bayyina, don mai halaka ya halaka da hujja, wa yahya man hayya an bayyina, kuma wanda ya rayu ma ya rayu akan hujja, akan bayyina. A cikin musulmai wanda sun fita sun mutu akan hujja sun samu shahada, wa'incan kuma sun mutu a cikin kafirci sun je wuta. Wanda suka rayuwa kuma sun rayu akan hujja bayyananna cewa Allah ya ɗaukaka su akan kafirai ɗin.
Wa Yahya man hayya an bayyina. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa inna Allaha la sami'un alim, haƙiƙa lalle Allah mai ji ne kuma masani ne da abin da yake faruwa a wajen yaƙin nan gabaki ɗaya, da kuma halayyan ku gabaki ɗaya, da halayyan mu da halayyan wanda za su zo har zuwa tashin alƙiyama. Na'am.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Har ila yau dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai irin ni'imomin da ya yi musu a wancan lokacin. Ni'imomi, daga cikin ni'imomin Allah ya ce wa iz yurikahumullahu fi manamika qalilan. Ka tuna fa a lokacin da Ubangiji ya nuna maka su ‘yan kaɗan, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya kwanta sun ji labarin kafiran Qurayshawa suna zuwa za a zo a yi yaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ɗan ya kwanta, Ubangiji ya nuna masa rundunan kafirai ɗin nan ‘yan kaɗan ne. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya farka, da farko musulmai suna ɗan jin tsoro kaɗan, akwai ɗan tsoro-tsoro haka a zukatansu. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka sai ya ce musu Allah ya nuna mini su a mafarki, su ma ‘yan kaɗan ne. Sai sahabbai sun ji daɗi, ga himma ga ƙwazo ya shiga zuciyarsu, kuma sun ƙara himma fiye da da, dan da ba su da takobai. Wata riwaya an ce doki ne ɗaya tare da su, wata riwaya kuma an ce suna da doki biyu ne. Gabaki ɗaya in ba ɗan takobin da Balarabe zai ɗauka ya ɗauka yana tafiya da shi ba, ba su da wani makami. Kuma ga an ce ga mutane 1000. Sai Allah da rahamansa yana tuna manzon Allah, ka tuna lokacin da mun nuna maka so a baccinka, so ɗin kaɗan ne. Allah ya ce wa izrikahumullahu fi manamika qalilan wa law araykahum kaseeran lafashiltum. Da ya nuna maka su diyewa ne, da kun yi raki, da kun ji tsoro kuma kun karkata, shikenan. Lafashiltum. Amma da rahaman Allah da ni'imansa kuma ya nuna maka su ‘yan kaɗan, lafashiltum wala tanaza'tum fil amri, kuma da kun yi jayayya a cikin lamarinsu, da wasu sun ce a'a kai mu koma mu bar su mu je mu shirya sa'an nan mu dawo, wasu su ce a'a mu yi ƙoƙari, da wasu ce a'a mu je mu nemi sulhu, da an yi jayayya dai a cikin lamarinsu. Amma duk wannan ni'imar Allah ya ɗauke muku shi da ɗan bacci kaɗan na ɗan lokaci kaɗan ya nuna muku ƙarancinsu. Na wa izrikahum Allah fi manamika qalilan wa law rakahum kaseeran la fashiltum wa la tanaza'tum fil amri, ya ce walakinna Allah sallam. Amma Allah ya kiyaye, Allah ya kuɓutar da ku, Allah ya mayar da wahala abu ne mai sauƙi a idanuwanku gabaki ɗaya. Walakin Allah sallam innahu alimun bi zati sudur. Sani Allah mai masani ne da abin da kira za su kunsa, ya san abin da yake cikin zukatan mutane, abin da yake cikin kirazansu, da naku da nasu duka Allah ya sani. Na'am.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Har ila yau
وإلى الله ترجع الأمور.
Har ila yau dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya musu kutuna lokacin da kuka haɗu, rundunoni biyun sun zo sun haɗu, ga musulmai a nan ga kafirai a nan. Sai Allah ya sanya me muminai sai sun kalli kafirai ɗin nan ‘yan kaɗan a idanuwansu, kamar yadda aka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an farke, hakan nan Allah ya nuna musu. Wa yuqallilukum fi a'yunihim, sa'annan kuma a idanuwan kafirai ma su ma sun kalli musulmai ɗin nan ‘yan kaɗan. Me yasa aka yi haka? Domin su ce a wannan ba abun wahala ba, yanzu nan za su gama da su, ba su sani ba akwai makircin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin shi, kuma sai a halaka su. Wannan ma daga ni'imomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne da ya yi musu. An nuna wa kafirai muminai ‘yan kaɗan, an nuna wa muminai ma kafirai ‘yan kaɗan ga baki ɗaya. Wa izrikahumullahu fi manami wa izrikumuhum iz iltaqaytum, lokacin da kuka haɗu, fi a'yunikum qalilan, idanuwanku kuna ganin su ‘yan kaɗan. Wa yuqallilukum fi a'yunihim, sa'annan ya kadantar da ku kuma ya mayar da ku ɗan kaɗan kuma a idanuwansu. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin Allah ya zartar da wani lamari wanda ya kasance mai aukuwa ne, yayi wannan don ya zartar da wannan lamarin maf'ula. Wa ila Allah turja'u al-umur, kuma zuwa Allah, kuma ga Allah tabaraka wa ta'ala ana mayar da dukkanin lamura, ga Allah tabaraka wa ta'ala ana mai da su. Wato lamarin yaƙi Nasara da bijin nasara, duk abin da ya faru ga Allah za a mayar da shi. In kun yi nasaran ma ba ku ba ne, Allah ne ya ba ku nasaran, kamar yadda ya bayanin sa a ayoyi da suka gabata. Lam tuqatiluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Nan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fara gaya musu irin dabaru da hikimomi na yaƙi. Ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, iza laqitum fi'atan fasbutu, idan kun haɗu da wasu jama'a daga cikin kafirai, fasbutu, wato ku tabbata, kada ku razana, kada ku ji tsoronsu, kada ku gansu da wata haiba ku ce kaman bara ku samu nasara ba. Ku sani Allah shine mai ba ku nasara. Iza laqitum fi'atan fasbutu. Sa'annan bayan tabbacin, wazkurullaha kasiran, ku ambaci Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku ambaci Allah da yawa. Wannan lamari ne wanda yana da sauƙi kuma bashi da sauƙi. A lokacin fada, a lokacin yaƙi, ana son su tabbata kuma ana son su ambaci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sauƙinsa shine domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari cewa zikiri zai tabbatar da zukata. Shine idan sun yi zikiri, Allah zai tabbatar da su, tabbatan bata da wahala. Amma idan ba su samu natsuwan zikirin nan ba, sun ga girman yaƙin, to a lokacin kuma tabbacin zai yi wahala idan babu zikirin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah ya ce ku ambaci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Hakan nan sahabbai suna yaƙi kuma suna ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah bai fita harcensu ba, ko da yaushe suna, kamar yadda wani ya zo, ya kamata a ce musulmi ko da yaushe yana cikin zikiri. Akwai wani sahabi da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shara'i'ul Islam qad kasurat alayya, shari'o'in addinin musulunci sun yi mun yawa, ka gaya muni wani abu wanda zan riƙe. Manzo Allah ya ce mashi la yazalu lisanuka ratibun min zikrillah, ya ishe ka ya zama harcenka ko da yaushe akwai zikirin ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala a ciki. To ai almajiran Shehu Tijjani sun rabauta da kuma sufaye sun rabauta, rayuwansu gabaki ɗaya a cikin zikiri dare da rana. Allah ya tabbatar da mu a cikin zikirin, Allah ya ƙara mana kuma imani. Waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun, ku ambaci Ubangijinku tabaraka wa ta'ala domin ku rabauta. Na'am.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Kuma daga cikin abubuwan da ko ababen da za su tabbatar da ku, ku samu tabbaci a wurin yaƙi, ku samu tabbaci a lamarin addinin ku, kuma wa ati'u Allah, kuma ku bi Allah da manzansa. Duk wani wasu umarnin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya muku, to ku bi sa, kada ku saba mishi, domin saba mishi yana kaiwa ga halaka, yana kaiwa da a samu rinjaye a kanku. Ku duba da sun saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ghazwat Uhud, me ya faru? Da an ce su zauna a sama kada su sauka, sun sauka. Shaidani ya yaudare su, a za a kashe gwani ganima a gaban ku, suna sauka Sayyidina Khalid ibn al-Walid ya kewaye ta baya kuma ya kakkashe su. To a cikin yaƙi ko ba a cikin yaƙi ba, bin Allah da bin manzonsa shine mafita. Anan Allah ya ce musu kuma wa ati'u Allah wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u, kada ku yi jayayya a cikin lamarin ku na addini, kada ku yi jayayya. Idan kun yi jayayya fatafshalu, za ku karaya. Muddin kun yi jayayya za ku karaya. Idan kun karaya kuma lamarin addini ne ya kare, ko ba haka ba? Don kalma ta zama kalmar al'umma ta zama ɗaya, ƙarfinsu yana nan. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce musu fatafshalu wa tazhaba rihukum. Dan wannan ɗaukakan nan ko matsayin da Allah ya sa a ƙurjini da Allah ya baku a idanuwan maƙiyanku nan zai tafi. Muddin kuna jayayya, wannan ya tafi, ya zama babu. Za a ganku mutane ne kawai kamar sauran mutane. Amma muddin kalman ku ɗaya, za a ganku da daraja da ɗaukaka. Haka kuma ake son al'umman Annabi alaihi salatu wassalam ko da yaushe ta zama, ya zama kansu ɗaya. Kansu kuma bare taɓa zama ɗaya ba muddin son kai yana nan.
Ita kai ita ce fitina babba. Idan babu son kai za a zauna lafiya. Muddin akwai son kai, kowa baya so ya ce shi mai laifi, ɗan uwansa ne mai laifi. Kowa baya so ya ce shi bashi da gaskiya, shi bashi da gaskiya, ɗan shi ɗan uwansa ne mara gaskiya. To a nan al'umma, lamarin al'umma ba za ta gyaru ba. Amma babu abin da al'umma idan ta zauna ba za ta iya gyarawa ba, muddin Allah ɗaya ne, annabi ɗaya ne, alƙiblarsu ɗaya ne, ƙur'ani ɗaya ne, sunnan annabi ɗaya ne, wallahi za su iya su haɗa kansu su zauna. Amma abin da ya hana su wannan son kai. Da son kai ya shiga zukata kuma sai Allah ya ɗaura a kanmu kuma al'ummu na yammacin duniya sun zo suna ta ƙoƙarin fitinanmu, ko da yaushe halicci sabon abu wanda zai rarraba kan al'umma. Haka halin al'umma da take ciki. A nan Ubangiji ya ce musu fatafshalu wa tazhaba rihukum, sa'an nan ya ce musu wasbiru, kuma ku yi haƙuri. Banda haƙuri babu abin da za a iya aikata. Wasbiru, ya ce inna Allaha ma'as sabirin, lalle haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri. Muddin kun bi Allah da manzonsa, kun haɗa kanku, ba ku yi jayayya ba, kuma kun yi haƙuri, kuma kun bi Allah da manzonsa, ku tabbata ku masu nasara ne, babu abin da zai hana muku nasara. Na'am.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Kuma Ubangiji a nan yana hana su daga wata mummunar sifa, wanda sifa ce ba ta muminai ba. Yace wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran, kada ku kasance kaman waɗanda suka fita daga garurukansu ko daga gidajensu bataran don in ƙarya da girman kai. Albataru ghamdul haqqi, ko ba haka ba manzon Allah yake cewa bataru in gaskiya, wato bataran sun fita kawai don fariya da girman kai, kawai su nuna sun isa, kamar yadda Abi Sufyana, kamar yadda Abu Jahal an ce mishi fa ga Abi Sufyana ya iso Makka lafiya, kun fita daman ku kare dukiyanku ne, an koma lafiya, ku kawo ku koma Makka. Yace a'a, ai sai mun je Badr, za mu je Badr mu kafa tenti, mata su yi mana rawa, abu yi mana kiɗi, mu sha giya, mu raba giya, sa'an nan mu nuna wa Laraba duka mu muna da ƙarfi, kowa ya ji tsoronmu. A tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ko ba haka ba? Daman sun fita daga Madina, akwai Bani Kinana da kuma wata kabila daman wanda suna da matsala da Qurayshawa. To Abu Jahal yayi wannan don wa'annan ma idan sun ji labarin su su tsorata. Amma ina abin kuma ba haka ba ne, wa'annan Allah yana tare da su, wannan kuma dabaru. To Allah ya ce kada ku yi koyi da su, kada ku zama kaman waɗanda suka fita daga garurukansu, kharaju sun fita bataran domin in gaskiya da riya wa ri'a'an nasi, kuma nuna wa mutane su suna da ƙarfi. Kada ku zama kaman su, ko ku fita don Allah Tabaraka wa ta'ala. Yake sa'an nan wa yasudduna an sabilillahi, suna kange mutane daga bin hanyar Allah, suna tsare hanyar Allah, suna hana mutane bin shari'an Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa yasudduna an sabilillah, ya ce wallahu bima ya'maluna muhit, lalle Allah da abin da suke aikatawa makewayi ne da abin da suke aikatawa. Allah mai kewayewa ne da abin da suke aikatawa ga baki ɗaya, kafiran nan da fitansu da niyansu da tsare-tsarensu da ƙarfinsu da kuma rauninku da rashin kayayyakin yaƙinku da kaɗan, duk Allah ya san wannan. Duk abin nan da yake ciki Allah yana kewaye da saninsa. Na'am.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
Na'am.
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai, ku tuna wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, ku tuna lokacin da shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, ya ƙawata musu ayyukansu na fitansu da su zo su yi kiɗi su zauna su ce su suna da yawa suna da makamai. Shaytani ya ƙawata musu wannan, zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala, sai ya ce musu La ghaliba lakum al-yawma minan nasi, ai duk cikin mutane yau babu wanda zai rinjaye ku, babu wanda ya isa ya samu galaba akan ku. Wa inni jarun lakum, sa'annan ni ina kusa da ku, mai kewayawa da ku ne, ni ma da jama'a na za mu taimaka muku. A nan malamin tafsiri sun rabu kashi biyu. Wasu sun ce wannan waswasi ne daga shaidani, ya sa musu wannan waswasi a zukatansu, ku duba yawan ku, babu kaman ku, gashi nan ana tare da ku, ga yaƙin ku, ga jama'an ku, sai ya nuna musu ya jama'an su, sai ya nuna musu akan su 1000, sai ya nuna musu kaman sun fi hakan ma, sai ya nuna musu mutanen musulmai kuma ‘yan kaɗan, ya sa waswasi. Wasu malamai kuma sun ce a'a, kamar yadda ya zo asira, shaidani ya zo musu a suran Suraka ibn Malik ibn Ju'shum, ya zo musu akan suran Suraka. Shaidani Suraka kuma yana nan a cikin ƙabilu biyu wanda su sun fita suna shakkansu, suna shakkansu ɗin, ya zo musu a suransu, ya fita musu, sai ya ce musu ai ba ku da abun damuwa, ba ku da abun tsoro. Ya fita musu a cikin jama'ansa yana riƙe da tutarsa, ya ce musu ni da jama'a na, ƙabila ta da ƙabilun da kuna shakkansu duk za mu taru muna tare da ku, za mu yi yaƙi tare da ku, kuma zan tabbata muku yau ba Muhammadu da mutanensa ba, ko ma al'ummar Larabawan nan duka sun taru ba za su rinjaye ku ba, yau ku ne da galaba. Fa qala la ghaliba lakum al-yawma min nas inni jarun lakum. To me ya faru? Falamma tara'atil fi'atani, da jama'a biyun nan sun zo, rundunonin biyu ɗin nan duk sun kalli juna, ga musulmai, ga rundunan musulmai, ga rundunonin kuma kafirai suna nan sun kalli juna. A lokacin shaidanin yana nan akan surat Suraqat bin Malik ibn Ju'shum ɗin nan, sai ya hangi mala'ika Jibril. Da ya hangi mala'ika Jibril nan sai ya fara koma yana tafiya ta baya ɗan kaɗan kaɗan, yana salube, yana ja da baya. An ce Alharisa ya riƙe da hannunsa, ya bugi hannunsa, ya buge su da ƙirji. Ya ce ya kana haka ne? Ya ce mishi inniya a raima la tarau, ni ina ganin abin da ba kwa gani. Sai ya gudu ya ja kansa ya zame shi shaidani. Anan da sun kalli juna sai Suraƙan ya ja hannun shi ya gudu, shaidanin ya koma baya a suran Suraka. In dai kissa na Suraka din da gaske ya bayyana, shaidani ya zo musu akan suran Suraka din. Inni arema la tarawun inni akhafu Allah, ni ina tsoron Allah.
وقال إني بريء
Yawa, wa qala inni bari'un minkum, ya ce ni shaidan ya ce a ni babu ruwana da ku. In ma a Suraka ne da ya ga mala'ika ya ce babu ruwana da ku, ni na barrantu daga ku, daman can ban gaya muku komai ba, ku je ku yi abun ku ko kadai. Shi kan ya gudu ta baya, an ce har ya je ya fada a cikin kogi, tsaban tsoro ya ga mala'ika Jibril. Har ma a wata riwaya yana cewa ya Allah kayi muni alkawari kar ka halakar da ni, kayi muni alkawari, sai a ƙarshe da Allah ka cika muni alkawari. Shi shaidani. To haka sifan shaidani yake, kamar yadda Allah ya bayyana a suratu Ibrahim, me yake cewa? Qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Shi ya barranta fa, wai shine ma ya kafirce da wal iyazu billah. A can ƙasa kuma suratul Hijr me yake cewa? Kama sali shaytani iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah. Shi daman bata yi zafi ba ne, shaidani muddin ta yi zafi zai gudu ya bar mutum tsakaninsa da Allah. To tun da farko mutum ya zaɓi Allah ba yafi ba, Allah ya tabbatar da mu. Kuma babu wata hanya yadda mutum zai iya gudu wa shaidani sai kalmar a'udhu billahi minash shaitanir rajim a kowane waje. Ko mutum ba wai zai faɗe ta a matsayin karatu ne kawai ba, da za ka kudure a zuciyanka a'udhu billahi, ya Allah ina neman tsari da kai daga shaidan. Ka kudure wannan a zuciya, muddin kana faɗa da wannan suran Allah zai taimaka maka. Fa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah, ka nemi tsari da Allah. To ana so ka faɗa haka dan ba wai karatu ba. Kaga yanzu da yawan mu in mu zo mun yi karatu mun ɗauka babu ruwan mu, kawai mu karatu a wajen mun ɗauke shi karatu ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, ko ba haka ba? A'a, ana so lokacin da zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ka kudure a zuciyanka kana roƙon Allah ne ka sami tsari daga shaitan. Na'am. Nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai yana cewa wa inni
إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون.
Inni bari'un minkum, ni babu ruwana da ku, na barrantu daga ku, ina ganin abin da ba ka gani. Ashe ya ga mala'ika Jibril ne. Inni akhafu Allah, lalle ni ina tsoron Allah. To ina shaidan yana tsoron Allah kuwa? Baya tsoron Allah. Inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Haƙiƙa Allah kuma Allah mai tsananin uquba ne ga wanda sun ƙibinsa. Shine Suraqatu ibn Ju'shum, ba shi ba ne wannan, Suraqatu ibn Malik ibn Ju'shum shi din ne wanda ya bi su gharba, shi din ne da jama'ansa. Ai lokacin gabaki ɗaya da sun kasa kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din, sun nemi taimako gabaki ɗaya su Qurayshawa din da wanda suke hanya, duk wanda ya ga manzon Allah ga abin da za a bashi. Na'am, na'am.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce musu iz yaqulu almunafiquna wallazina fi qulubihim marad. Ku tuna fa lokacin da munafikai da waɗanda zukatansu akwai rauni, akwai cuta a cikinta, a cikin zukatansu ɗin, gharra haula dinuhum, wannan addinin su ya ruɗe su. An ce wannan malamin tafsiri sun ce wannan wanda sun faɗi wannan maganan munafikai daga cikin Aus da Khazraj da wasu waɗanda zukatansu suna da rauni sosai, da sun ga yawan kafirai kuma sun ga kaɗan na wannan na muminai, sun ce ka duba wannan, in ba dan addinin su ya yaudare su ba, yaushe mutum 300 za su yaƙi mutum 1000? Gharra haula idinuhum. Wasu malamin tafsiri kuma sun ce a'a, da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa yuqallilukum fi a'yunihim ɗinnan, da kafirai sun zo sun ga musulmai in kaɗan ɗin nan, sai sun ce kai, gharra haula idinuhum, wallahi wannan addinin su ya yaudare su, yanzu wa'annan ba su da kayan yaƙi, ba su da dawakai, yaushe wa'annan za su yaƙe mu? Gharra haula idinuhum. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya dogara ga Allah. Matsalan ba wai tana nan akan kaɗan ba ne, kai ɗaya ne, kana da ‘yan uwa ne, baka da ‘yan uwa ne, muddin kana da imani kuma Allah yana tare da kai, ka dogara da shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun hakim. Haƙiƙa Allah mabuwayi ne kuma gwani ne a cikin lamuransa. Gashi kuma ya nuna gwaninta da saukar da mala'iku, ya nuna gwaninta da sa tsoro da razana a zukatan kafirai. Ko bai nuna gwaninta ba? Ya nuna gwaninta. Na'am. Amma ana neman a dogara ga Allah ne a cikin komi. Na'am.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Na'am, zalika.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullah, yana gaya mishi da mun nuna maka koko da kaga halin da kafirai suke ciki lokacin da mala'ikai suna karɓar rayukansu, ko a filin yaƙi ne, ko a bayan haka ne, ko a ranar ƙiyama ne, da za ka ga haka, da za ka yi mamaki sosai. Walau tare iz ya tawaffal lazina kafarul mala'ika, da za ka ga lokacin da mala'iku suna karɓar rayukan kafiran nan, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna masu dokan fuskokinsu ne da bayansu da sanduna a fiska, ba ko kun ce kafirai ba, kan a fiska, a baya, a fuska, a baya. Wasu masu tafsiri kuma sun ce a'a, abinda ake nufi sahabbai lokacin da ana yaƙi, sahabbai suna harbansu, suna ta bugansu da tagobi ta gaba, mala'ikai kuma suna dokansu ta baya. Sahabbai suna dokansu ta fiskansu, ta baya kuma mala'iku. Duka an fassara biyu. Amma malamin tafsiri musamman ma Ibn Kasir yana cewa yakan yi wa duka, kuma wannan ba wai kawai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ɗauka daga nan har zuwa tashin kiyama, wannan shine azaban Ubangiji tabaraka ta'ala wa kafirai lokacin da an zo ɗaukar rayukansu.
Ko mun karanta hadisi ya wuce a can yadda ran kafiri za ta fita, mala'iku za su zauna har iyakan ganin idonsa, kuma za su ce ukhruji ayyuha ar-ruhul khabisa zuwa ƙarshe. To haka Allah yake yi, a ce da kaga wannan halin, da kaga halin kafirai zaka san kafircin nan da suke yi, girman kan nan da suke yi ba komai ba ne. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, ko mala'iku suna gaya musu wa zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azaban ƙona, azaban jahannama, ku ɗanɗana a lokacin. Tun a lokacin za a fara musu azaba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata qamat qiyamatuhu, idan mutum ya mutu a nan iyamansa za ta fara. Kada ka ce za a barka a kabari ko sai an binne ka, a muddin ranka yana fita, in alkhairi ne ma a lokacin za ka fara ganinsa, in sharri ne da musiba ma a lokacin ne mutum zai fara ganinsa. Allah ya kiyashe mu, ya kiyaye mu, Allah ya sa mu cika da imani kuma albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce musu fazuqu azabal hariq zalika bima qaddamat aydikum. Wannan azaba dokan fiskokinku da bayayyakinku nan gabaki ɗaya da abin da hannayenku ne suka aikata, da abin da kuka aikata. Zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Kuma Allah haƙiƙa ba mai zalintan bayinsa ba ne, baya zalintan bayi. Shi ya ce ku bi Allah, ku bi manzonsa, kuma kun ki bi. Ya ba ku dokoki, idan kun yi imani zai gafarta muku har abin da ya gabata. Kun ki bi. An zalunce su ne? An kira su kuma an ce musu abin da kuke bautawa ba daidai ba ne, ya kamata ku bautawa Allah ne ku kaɗaita shi, ba su bi ba. Allah ya zalunce su ne? Allah bai zalunce su ba. Inna Allah la yazlimu misqala zarra. A cikin adalcinsa baya ƙara zunubinka komi ko kaɗan ko ƴan ƙanƙaniya ko da ƙwayar gargwadon ƙwayar zarra baya ƙarawa. Amma in hasana ce, kyakkyawan aiki ne kai, sai ya riɓanya maka ya ƙara maka. Adalci ya wuce wannan akwai? Babu shi. Anna Allah laysa bizallamin lil abid. Na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam, kuma yana tunatar da shi cewa al'adan waɗannan mushrikai da halin nan da suke cikinsa kamar al'adan mutanen Fir'auna ne. Ka da'bi ali fir'auna, kamar al'adan mutanen Fir'auna, wallazina min qablihim, da mutanen da suka gabace su daga al'umman Nuhu ne, Hudun ne, Salih ne, al'umman Lut ne, al'umman Shu'aib ne, al'adan su iri ɗaya. Dukansu duk gabaki ɗaya an kirawo su wa kaɗaita Ubangiji da bin manzanninsa kuma sun ƙi. Allah ya ce wallazina min qablihim kafaru bi ayatillahi, sun kafirce ne da ayoyin Allah gabaki ɗaya. Fa akhazahumullahu bi zunubihim, sai Allah ko ya kama su da zunubansu. Menene zunubansu? Shine ƙin bin kiran da aka yi musu su zo wa Allah da annabinsa. Na'am. Inna Allaha qawiyyun, haƙiƙa Allah mai ƙarfi ne, yana da ƙarfi ne akan kowane mai ƙarfi. Duk wanda yana da awan cewa shi yana da wani ƙarfi, to kuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ko tana sama da nashi. Shadidul iqab, kuma mai tsananin uquba ne. Na'am.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
To yaban a nan Ubangiji yana bayyana musu kamar yadda al'umman Fir'auna suna cikin ni'ima, suna cikin benaye, akwai anhar daban-daban, suna cikin ga samarat iri-iri, ‘ya'yan itace daban-daban, ko ba haka ba suke? Sai Allah ya gadawa mutanen Sayyidina Musa, bani Isra'ila. To hakan nan wa'annan ma suna cikin kafirci. Allah baya canza halin wata al'umma wanda take ciki muddin bata saba mishi ba. Allah yake zalika, wannan bi anna Allah, lalle Allah, lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, bai kasance mai canza wata ni'ima wanda ya ni'imtar da ita wa wasu mutane ba, baya canza ta ba, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canza abin da yake kawunan su, halayen da suke ciki sun canza, to lokacin su ne sun tabo. Allah kuma zai canza ni'imansa da azaba, ni'iman sai ta koma niqma. Na'am. Wa anna Allah sami'un alim, Allah kuma mai ji ne kuma masani ne. Na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Ka da'bi ali fir'auna, wato kamar al'adan mutanen fir'auna da waɗanda suka gabace su, daga waɗanda suke a gabaninsu, kazzabu bi ayati rabbihim, sun ƙaryata ayoyin ubangijinsu. Allah ya ce fa ahlaknahum bi zunubihim, mun halakar da su da zunubansu. Fa aghraqnahum wa aghraqna ala fir'auna, ya ce mun nutsar da mutanen fir'auna, mun nutsar da su a cikin ruwa. Mutanen fir'auna gabaki ɗaya an nutsar da su. Me yasa? Domin sun ƙaryata ayoyin ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Yace wa kullun kanu zalimin, dukkansu sun kasance azzalimai, da fir'aunan da mutanen da suka gabace shi na sauran al'ummu ɗin nan, da mutanen da suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sun ibin sa, kafiran Qurayshawa da makamantansu, dukkansu sun kasance azzalimai ne. Haka Allah yana tabbata cewa shi baya zaluntan kowa, laysa bizallamin lil abid. Wa'annan wa kullun kanu zalimin, sai da sun yi zalunci sa'an nan Allah kuma ya musu ramako, ya azabtar da su da zunubansu. Na'am.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
To mafi sharrin wanda suke tafiya a bayan ƙasa, inna sharrar dawabi inda Allahi, a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, su ne mafi sharrin halitta na Allah wanda suke tafiya a doron ƙasa, babu mafi sharri kamar su wanda sun kafirta da Allah. Allah ya halicce su, ya ba su ni'ima, amma sun kafirce da Allah, kuma sun kafirce da ni'iman da Allah ya yi musu gabaki ɗaya. Sa'annan Allah ya sanya su kasance su ne mafi sharrin halittan Allah masu tafiya a doron ƙasa. Fahum la yu'minun, su ba su kasance masu yin imani ba. Sai na goni Mustafa, jiya ma kace mun lokaci yayi, da na tsaya mutane sun ce a lokaci bai yi ba, don haka yau ma sai mutane sun yi magana. Jiya ma kace mun lokaci yayi, da na fita waje mutane sun ce mu a lokaci bai yi ba, ka tsaya mana. Saura minti 3 to, ya ce saura minti 3 to. Allazina ahadta minhum, su wa'annan wanda uke mafi sharrin mutanen, Allah ya ce allazina ahadta minhum, waɗanda ka ɗauki alkawari a wurinsu, kun ƙulla alkawari da su, summa yanquduna ahdahum, sa'annan suna warware alkawarin nan da kaka yi da su. Su wa'annan su ne mafi sharrin halittan Allah tabaraka wa ta'ala. Yanquduna ahdahum fi kulli marratin, a kowane lokaci an yi alkawari da su sai su warware alkawarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Banu Isra'ila ya zo da mu mun karanta yadda suna yin alkawari su warware, ayi alkawari da su su warware. To hakan nan kuma kafiran Makka alƙawarura daban-daban da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun zo sun warware su, har tura ta kai bango da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai iya ce musu bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum min al-mushrikin, babu ma wani alkawari, shikenan an fasa. To hanan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce summa yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun, suna warware alkawarin su a kowane lokaci, sa'annan ba sa yin takawa, ba sa tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Anan takawa, duk lokacin da an ce taqwa, yattaqi, ana nufin a sa garkuwa, mutum ya sa garkuwa tsakaninsa da fushin Allah da azaban Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Sayyidina Ali ya bayyana ta: at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil wal amalu bit tanzil wal isti'dad wal qana'atu bil qalil wal isti'dad li yawm ar-rahil. Haka Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya bayyana taqwa. Na'am.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
To wa'annan wanda suke warware alkawari ɗin nan, a nan Ubangiji yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa imma tasqafannahum, to lalle idan ka haɗu da su ne a wajen yaƙi, ko ka tarar da su ne a wajen yaƙi, fasharrid bihim man khalfahum, ka fatattakar da su, a yi musu kisa na ba tausayi a ciki. Fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yattaquna, la'allahum yazakkarun, domin na bayansu su yi tunani cewa abin da gaske ne ake yi, ba abun wasa ba.
لعلهم يذكرون.
Ko kuma a fatattakar da su da su da waɗanda suke bayansu sun ɗaura musu gindi duka, a halakar da su, a azabtar da su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa fa imma tasqafannahum bil harbi fasharrid bihim man khalfahum, ka fatattakar da su da wanda suke bayansu, la'allahum yazakkarun, tsammani la'alla waɗanda suka rage a cikinsu wanda azaban nan bai zo musu ba sun gani ana yi da gaske, su yi tunani cewa Annabi alaihi salatu wassalam da jama'ansa da gaskiya suke, abun wa ba wasa ba ne, kira ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, kuma idan ka ji tsoron khiyana daga wurin waɗansu daga wanda kun yi alkawari da su ɗinnan, khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa, kai ma ka warware alkawara, ka jefa musu da alkawarin su daidai kamar yadda suka jefa maka. Inna Allaha la yuhibbul kha'inin, Allah baya son ha'inai, masu ha'inci a cikin bayinsa koya suke. Sawa'an khiyanan ta kasance ne daga kafiri ne ko daga musulmi, Allah baya son ha'inai. Allah ya kiyaye mu daga khiyana, daga ha'inci, albarkacin Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shiga baki ɗaya, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Gobe malam idan mun zo za mu fara daga in ma takhafanna min qaumin khiyanatan don ba mu cikakken bayani ba. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو.